Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masu kallo, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A kullum ba za mu gushe ba wajen ainihin kawo muku al'amura ingantattu na rayuwa. A yau Malam zai yi magana ne dangane da masu mafarki waɗanda suka yi tambayoyi akan suna sallah, sun yi mafarki suna sallah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga malam don jin yaya za a warware mana wannan matsalar. A akaramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A akaramakallah, mai tambaya wannan maganar ya yi tambaya ne daga ainihin Jamhuriyar Congo. Sunan shi ainihin Alƙasim. Ya ce yana yawan yin mafarki yana yin sallah. Don haka yana so ya ji menene ainihin bayani akan haka.
Assalamu alaikum. To da farko dai, kamar yadda muka gaya, mafarki ya kasu kashi uku. Akwai mafarkin da yake daga Allah ne, akwai kuma mafarkin da yake daga shaiɗan ne, ko daga wani sihiri, da duk wani dai sihiri da za a yi don a cutar da mutum, don yin mummunan mafarki ko a zo mai ta mafarkinsa, ko mayu da sauran dodo da sauransu, kaga wannan na shaiɗan ne. Ko shaiɗan ɗin karan karan kansa. To kaga akwai kuma mafarkin da yake daga mutum ne shi karan kansa ya ƙirƙira ma kansa wannan mafarki. Kamar misali, kai ne ka kalli fim na ban tsoro, sai ka kwanta kana wa tunanin wannan abin, sai kai mafarkin ban tsoro. Ko kai mafarkin so, ko kai kalli fim ɗin soyayya, kai ka kwanta sai kai mafarkin ga kana soyayya. Kaga duk wa'innan ba mafarkai ba ne wanda suke suna daga cikin tabbat. Kawai wannan mafarki ne na abin da kai ka kwanta da shi. Yasa wasu za ga in su yi mafarki baya tabbata ko an fassara musu. To ya danganta a sigan da suka yi wannan mafarki ɗin yana kawo wannan. Sannan kuma mafarki wanda yake daga Allah ne, to shi wannan za ka samu shi idan an fassara maka abin da zai faru, za ka samu wani zai faru maka nan da wata ɗaya ko nan da kwana kaza. Shi dai ba kowanne ne yake faruwa a kusa ba. To shi ma za ka samu wani sai shekaru ma abin yake faruwa, sai ka ji wani an masa bayani bai gani da wuri ba. Duk da dai akwai kalan mutanen da idan suka yi mafarki, ko kairan ko sharran, zai wahala ka ga bai tabbata da wuri ba. Akwai wa'annan su baiwa ne Allah ya ba su, muna da su a cikin wa'annan burjai 12, irin daga Himlu zuwa Hutu, wanda muke kawo sana'o'in arzikinsu da wannan kawan kowane ɗan adam na da burjinsa da hanyar arzikinsa da matan da ya kamata ya aura don ya samu ɗaukaka da dai sauransu. To kaga wannan duka akwai burjai masu baiwa waki kala-kala ana samu. Sannan kuma shi fassarar mafarki saɓanin hankali ne. Da fassarar mafarki da shari'a da ɗayan ne na manta da istihara. To dukkan su kaga saɓanin hankali ne. Abin da kai ka zato ya faru ba shi zaka ji sakamakonsa ba.
Gaskiya ne.
Mafi yawanci. To idan wato mutum ya kai sallah, mafarkin sallah ya kasu kaso uku. Akwai shi kansa mafarkin sallah ɗin ya kasu kaso uku a taƙaice. Na farko akwai mafarkin sallah wanda zaka yi shi sallan farilla ce kai mafarkin kana yin ta. Ta biyu akwai wanda zaka ga yayi mafarkin yana yin sallah ce amma ta sunna. Ta uku kuma wani zai yi mafarkin yana sallah amma kuma ta nafila. To idan sallan da mutum yake farilla ce, mutum ya yi mafarkin gashi yana yin sallan farilla, to fassararsa shine wato a godiya ga Allah duniya da lahira take nunawa. A bisa wato jibantan al'amuran mutum da kuma samun wasu wato saƙonni ko biyan bashi. Dukka yana nuna wannan idan mutum ya mafarki na farilla. Ko mayar da amana ko kuma ciyar da wato abin da yake wajibi mutum ya ciyar ga abin da Allah ya wajabta masa. To mafarkin farilla shi yana zuwa da wa'innan. Sannan kuma yana ƙara da cewa a duk wanda ya kai mafarkin farilla, a sallan farilla, to Allah zai azurta shi da zuwa aikin hajji ko umara. Kuma mutum ne mai nisantar abubuwa da suke na alfasha. Kamar abubuwan da ba su da kyau, za ga mutum na nisantar su. Mutum ne lallai yana nuna ce mutum ne nagartaccen mutum. To idan kuma mutum ya Mutum mai yawan mafarkin ko ya mafarkin ko yana mafarkin a wato sallan da ta danganci sallah kenan.
Na'am.
Kamar irin su shafa'i da wuturi.
Na'am.
Irin su shafa'i da wuturi da kuma makamantansu. To ita ma tana nuni da cewa mutum ne mai haƙuri a bisa abubuwan da suke samunsa masu kyau da mara kyau. Idan abu mai daɗi ya zo masa zai yi farin ciki, abu mai daɗi zai iya zuwa masa, abu kuma wato mara daɗi zai iya zuwa masa. Mutum ne dai mai haƙuri kuma da tawakkali.
Na'am.
Kuma mutum ne mai yawan faɗan alkhairi idan aka yi masa. Za ka ji mutum ne, wato dai mutum ne mai godiya ga Allah.
Na'am.
Kuma yana godiya idan aka masa abin alkhairi. Ka san akwai butulu wanda za ka ga an masa abin alkhairi sai ya mai da sharri ko kuma ya fi faɗan alkhairin.
Tabbas.
To shi mai wannan mafarkin wannan sallah za ka ga shi yana da in an masa alkhairi zai faɗa. In aka masa sharri ma dai, in sharri ya zo zai gode ma Allah, in khairin ya zo zai gode ma Allah, in aka masa alkhairi kuma zai faɗa.
Na'am.
Mutum ne wato mai halacci.
Na'am.
Haka kuma yana nuna mutum ne mai tausayi ga halittun Allah. Mutum ne mai tausayi da jin kan mutane.
Na'am.
Sannan mutum ne wanda yake yana girmama iyayensa da kuma duk abin da yake ƙarƙashinsa. Yana matuƙar ganin girman iyayensa, yana kuma kyautata musu.
Na'am.
Yana kuma kyautata wa mutane sosai. Kuma mutum ne wanda yake ƙoƙari sosai wato wajen hidimta wa abokansa.
Na'am.
A wa'innan abubuwan da yake yi da yawa su suke kawo masa ɗaukaka.
Na'am.
Ta yadda baya tunani, baya zato. To idan kuma mutum ya mafarkin yana sallar nafila irin wacce ake bayyana karatunta.
Na'am.
To Allah zai kiyaye masa mutuncinsa kuma zai wato fidda shi daga damuwa.
Na'am.
Allah zai kiyaye masa mutuncinsa kuma duk wata damuwa da ke damunsa Allah zai kiyaye masa.
Na'am.
Haka duk wanda ya mafarkin sujjada, yana nuna cewa za a samu wato rabon, wato za a samu babban rabo.
Na'am.
Da kuma tuba ga zunuban da mutum yake ciki.
Na'am.
Idan mutum ya mafarki yana sujada. Da samun dukiya mai yawa da tsawon rai da tsira ga barin wato afkawa ga irin haɗarurruka. Allah zai kiyaye shi da afkawa cikin haɗarurruka.
Na'am.
To idan mutum ya ga yayi sujada akan dutse, to shi kuma zai rabauta da samun alkhairi daga wajen wani mutum.
Na'am.
Yawwa. Yawwa. Idan yana sallah, a wannan sallan da yake ciki sai ya zama na bai yi ruku'u ba.
Na'am.
Yawwa. Bai yi ruku'u ba har lokacin sallan ya fita. Yana sallah amma bai ga yayi ruku'u ba. To ana masa hannunka mai sanda ne.
Subhanallah.
Lallai ya dinga ba da zakka a cikin dukiyarsa.
Na'am.
Lallai idan yana da dukiya ya dinga ba da zakka. Ko kuma irin kamar irin su dabbobi da amfanin gona.
Na'am.
Idan ko yana sallah sai ya ga ya sha ruwa. Yana shan ruwa gashi a cikin sallan kawai sai kuma ya ga yana shan ruwa.
Na'am.
To da yiwuwar zai tara da matarsa a halin da yana azumi.
Na'am.
Idan kuma mutum ya gansa a zaune yana karatun tahiya, shi kuma to Allah zai yaye masa damuwarsa kuma zai samu wato biyan buƙata. Kuma idan sallama idan kuma a wannan sallah ɗin sai mafarkin gashi ya sallama. Yana cikin sallan sai ga yayi sallama, to lallai wannan yana nuna cewa zai fita daga cikin damuwa. Da yardan Allah, ko da yana cikin wata damuwa Allah zai yaye masa.
Alhamdulillah. Na'am.
Wannan shine rabe-raben fassarar mafarkin sallah ɗin.
Na'am.
Insha Allah.
To akramakallahu, duk da lokaci yana nuna mana, amma akwai mai tambayar da ya tambaya ce akwai lokacin da yake mafarki sai ga yayi alwala ta ƙoƙarin zai je ya samu sallah. Amma sai ya ga ya rasa wannan sallar.
Na'am.
To wannan mafarkin nasa ya yake?
Na'am. To a bayanin fassarar mafarkinsa lokaci ba zai bamu ba.
Na'am.
Amma ya tare mu a lokacin fassarar mafarkin alula.
To alhamdulillah.
In Allah da za mu kawo wannan bayanan a ciki. Akwai fassarar mafarkin alula. Da wato ya tare wannan karatun.
To alhamdulillah.
Insha Allah zai ji gamsasshen bayani tun daga alola ɗin zuwa tafiyan zuwa sallan da komai da komai.
To masha Allah.
Insha Allah.
A to duka duka masu kallon mu a nan lokaci ya dancin mana tare da ainihin Malam Mubarak M Sani TRK, kun ji yadda aka yi magana akan ainihin sallah, mafarkin sallah. To Allah ya sa Malam Alƙasim ka ji za ka ga wannan bidiyo don ka samu gamsuwa. Masu bibiyar mu, ku cigaba da bibiyar mu ainihin a YouTube channel ɗin mai suna ma Mubarak M Sani TRK, ainihin haka WhatsApp, Facebook, Instagram da kuma ainihin TikTok. A naku Abubakar Arama nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.